Amurka ta sake kakaba wa Iran takunkumi, takunkuman da suka shafi ɓangaren man Iran da kuma harkar banki. Na zuwa ne bayan da Mr. Trump ya yanke shawarar janyewa daga yarjejeniyar nukiliya ta ƙasashen duniya. Shugaba Rouhani dai ya mai da martani ta hanyar dagewa akan cewa Iran za ta karya takunkuman. Ga rahoton Aishatu Musa.
Suna waƙe-waƙen yin Allah wade da Amurka da kuma yi wa shugaba Trump ba'a. Dubban jama'a sun hallara don tunawa da cika shekara 39 tun bayan mamaye ofishin jakadancin Amurka a Tehran. Ana yin irin wannan zanga-zanga a kowace shekara, to amma a bana an hi nuna takaici. Masu tsatsauran ra'ayi ma sun bi sahu don kokawa da mummunan takunkumin da Amurka ta sake ƙaƙaba wa Iran ɗin bayan da shugaba Trump ya yanke shawarar janyewa daga yarjejeniyar nukiliyar Iran. Sai dai Mr. Trump ɗin yana ɗaukan matakin a matsayin ɗaya daga cikin manyan nasarorin da ya samu a mulkinsa kawo yanzu.
Takunkumin na Iran yana da matsi sosai, ba mu taɓa sa takunkumi irinsa ba. Za mu ga irin tasirinsa a kan Iran ɗin, amma ina tabbatar muku cewa suna ji a jika sosai.
Matakan na da babban tasiri. Za su shahi jigajigan tattalin arzikin Iran daga ma'aikatan mai zuwa sufurin jiragen ruwa da bankuna. A jerin takunkumin an sa abubuwa fiye da 700 da suka hada da mutane da ƙungiyoyi da jiragen sama da na ruwa. Amma an ɗan sassauta takunkumin ga wasu manyan ƙasashe takwas da ke sayan man Iran ɗin. To amma shugaban Iran ɗin ya rantse zai kauce wa abin da ya kira takunkumi mara adalci da ya saɓa wa doka.
Ƙasarmu ba za ta yarda da wannan ba. Amurka na yin haka ne da zummar ƙuntatawa jama'a. Don haka ne kawai ta ɗauki mataki.
Amurka na fatan matakin zai tilasta wa Iran kawo ƙarshen shirye-shiryenta na nukiliya da makamai masu linzami, ya kuma rage tsoma bakin da take a yaƙe-yaƙe a yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Trump ta ce tana son a yi sabuwar yarjejeniya da Iran ɗin. To sai dai ganin yadda a jiya babban kwamandan juyin juya halin ƙasar ya sha alwashin jurewa takunkumin, ba alamun Iran ɗin za ta koma teburin shawarwarin nan kusa.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Faɗa tsakanin sojojin Ukraine da kuma 'yan awaren da Rasha ke marawa baya ya tilasta wa mutane fiye da miliyan 1.5 tserewa daga gidajensu. Wasu daga cikin mutanen da suka rasa mahallansu sun soma rayuwa kusa da wato Chernobyl, inda aka taɓa samun bala'o'in nukiliya mafi muni a duniya. Sun shaida BBC cewa sun gwammace su fuskanci haɗarin burbushin nukiliyar domin gujewa rikici. Ga rahoton Sani Ma'azu.
Garin Pripyat kenan wanda ba kowa a cikinsa, ɗaya kuma daga cikin wurare mafi haɗari a duniya. A nan ne tashar nukiliyar Chernobyl take, inda aka yi babban haɗarin nukiliya. A shekarar 1986 ne aka kwashe jama'a, kuma har yanzu ɓirɓishin nukiliyar na da haɗarin gaske. An hana mutane zama a cikin yankin da aka haramta na kewayen tashar nukiliyar ta Chernobyl. To amma jama'a sun soma zama kusa da wurin da aka keɓan. Wannan ne karan farko da Mariana Kovalenko ta yi amfani da na'urar auna burbushin nukiliyar. Ta tsere wa yaƙi a gabashin Ukraine tare da 'ya'yanta mata biyu. Ta samu mafaka a wannan tsohon gidan kusa da Chernobyl. Duk da cewa burbushin nukiliyar a wurin bai wuce kima ba. Marianar ta kwanda sanin irin haɗuran da za su iya fuskanta a nan gaba ta fannin lafiya.
Burbushin nukiliya na hallaka mutane sannu a hankali, to amma baya harbi, baya jefa bam. Ba ni da damuwa cewa yarana ba za su dawo gida ba daga makaranta. A nan babu hayaniya.
A yankin ana fuskantar haɗari daga ƙasar wurin, kuma in ji ƙwararru burbushin na iya shiga jikin mutum daga abinci.
Ya kamata iyalan su yi hankali sosai da abincinsu, dole a gwada abubuwan da suke nomawa da madararsu, kuma ɓarɓashin nukiliya ya fi yi wa ƙananan yara illa sosai.
Yaƙin Ukraine ɗin ya tarwatsa mutane miliyan 1.5. Wasunsu dole ta sa suka koma sabuwar rayuwa a kusa da wurin mai haɗarin gaske.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yau ita ce rana ta ƙarshe ta yaƙin neman zaɓe a Amurka kafin zaɓukan tsakiyar wa'adi a ranar Talata. Shugaba Trump yana ziyartar jihohin Ohio da Indiana da Missouri. 'Yan jam'iyyar Democrats na fatan sake karɓe iko a majalisar wakilai, yayin da 'yan Republican kuwa ke neman ƙara ƙarfafa matsayinsu a majalisar dattawa.
Jami'ai a Kamaru sun ce an sace mutane akalla 80, mafi yawancinsu ƙananan yara, daga wata makaranta a garin Bamenda da ke arewa maso yammacin ƙasar. Babu dai wata ƙungiyar da ta ɗauki alhakin sace su. Dama dai yankunan arewa maso yamma da kudu maso yammacin Kamaru na fama da rikice-rikicen 'yan aware. Hukumomin Turkiyya sun yi iƙirarin cewa an tura wata tawagar ma'aikata zuwa ƙaramin ofishin jakadancin Saudiya a Istanbul domin ta kawar da shaidar kashe Jamal Khashoggi. Saudi Arabia ta tura ƙwararru akan guba da kuma sinadarai kwanaki bayan an kashe ɗan jaridar. Saudiyan dai ta faɗa kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya cewa tana binciken mutuwar Mr. Khashoggi. Jami'an kiyaye haɗura Indonesia kuwa sun ce alamar nan da ke nuna gudun da jirgin sama yake yi ta jirgin saman fasinja nan da ya haɗari mako guda da ya gabata, a lalace take a tashin da jirgin ya sau huɗu na ƙarshe. Jirgin saman dai ya afka cikin teku ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda dukkanin mutanen da ke cikinsa 189 suka mutu. To a yankin kogin Tana na kudu maso gabashin Kenya kuwa ana yi wa jarirai mata al'ummar Oromo baiko ne a ranar da aka haife su. Iyayen yaran da ya sun ce wannan al'ada na tabbatar da makomar yarinyar kuma tana ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin iyalai da kuma al'ummu. Ga Ahmed Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Ɗiyata watanta 4 na yi mata baiko da wani yaro Ibrahim. Babu wanda ya isa ya aure ta, ko da bayan raina. Za ta jira shi, haka al'adarmu take.
A cikin al'ummar Oromo na yankin kogin Tana a ƙasar Kenya, bisa al'ada ana yi wa yarinya miji ne a ranar da aka haife ta.
Wannan shi ake kira da rara. Al'adarmu ce, haka muke santa. Mahaifinta ne ya bayar da ita, kuma ni ma ban ce a'a ba, sai ta girma za ta aure shi.
Domin nuna an yi wa yarinya baiko, mahaifin mijin da za ta aura zai ɗora mata darara a hannunta.
Ni na zaɓi yaron, na kuma buƙaci mahaifinsa ya zo ya ɗaura mata darara, alamar da ke nuna an yi mata baiko tun tana jaririya.
Iyaye na ganin cewa hakan na ba su tabbacin cewa akwai mai kula da ɗiyarsu idan wani abu ya faru da su.
Ba za ta ƙi amincewa da burin mahaifinta ba, shawararsa ce domin shi ya san abin da ya fi dacewa da ita.
Hakanan sun ce al'adar na ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin iyalai.